السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، وبعد. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Muna yi masa godiya a bisa ni'imomin shi a gare mu, wanda daga cikin su akwai kawo rayuwar mu zuwa wannan lokaci mai albarka, wanda muka saba zuwa mu kan mu karatu a cikin hukunce-hukuncen addinin musulunci a cikin wannan masallaci mai albarka, kuma wannan anguwa ta mu taurar beji. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya mana dafi da dare a cikin karatun da kuma aka dare a cikin rayuwa gaba ɗayanta. Mun nufi roƙonsa ya mana gafarar laifuka da zunubai dukansu. A yanzu kaman kowane lokacin karatun daren Asabar 26 ga watan Sha'ban, 26 ga watan 8, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ke daidai da goma 13 ga watan biyu na ɗaya shekara 2023, wanda yake a yanzu saura mana kwanaki 4 ko 5 zuwa watan Ramadan. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sadda watan Ramadan cikin ƙoshin lafiya da kuma yalwa na arziki, ya ba mu ikon yin ibadu da ninka su yadda yake so. Man nake roƙon sa sanya mu cikin masu samun babban rabo a cikin alkhairan watan Ramadan, a kuma ya ƴanta mu a cikin wuta daga wuta da iyayenmu da ƴan uwanmu da musulmai gaba ɗaya, kuma na gafar laifuka da zunubai dukansu. Da satin da ya gabata karatunmu ya kasance ne a cikin shiri na Ramadan, inda satin da ya wuce muka yi karatu a abin da shafi farallan watan Ramadan a dunkule da kuma kaɗan daga cikin ababen da ake son mutum ya fuskanci watan da ita da su, wanda kai da insha Allah zan ɗora kan wannan ɗin zuwa abin da Allah ya ba mu daman karantawa. Bayan abin da muka karanta na shirin Ramadan a dunkule, wanda ya ƙunshi gyara imani daga dukkan shirka da dukkan abin da ke mai sanya mutum ta cikin musulunci. Abin da ke gaban wannan shine Allah ya manta shine mutum yayi mai ya tuba daga zunubai, ya tuba daga zunubai da yake aikatawa. Kowa sanin kansa. Allah madaukakin sarki na cewa balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'aziran. Allah ya ce dan adam ya fi kowa sanin kansa, ya fi kowa sanin aibukansa, laifin kansa, ko da ko ya ba da uzuri wa mutane akan abun da ya san cewa ba haka ba ne ba, mana ko da ya koye da zuciyarsa ya san me ya san hannunsa fiye da kowa. Wasu abu na gaba shine mu roƙi gafaran Allah, mu tuba daga laifuka da muke aikatawa, musamman manyan-manyan zunubai, saboda su suna daga cikin abin da suka sanya mutum ya kasa samun daman yin ibada, sannan sanya shi suna daga cikin abin da suke sanya ɗan adam ya kasa samun daman yin ibada irin yadda Allah madaukakin sarki ke so, ko na irin yin ibada ne, saboda zunubi daga cikin sharrin sakin yana hana mutum ya samu daman yin ibada. Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Sannan bayan tuba daga zunubai, sannan sai yawa istighfari tare da wannan ne, da kuma yawa roƙon Allah madaukakin sarki ya sadda mutum wata din, kuma ba shi daman yin ibada da ninka ibadun din yadda Allah madaukakin sarki yake so. To wannan baya hannun ɗan adam. Duk da ana cewa muna lissafi saura kwana 4 ko 3 ko 5 misali Ramadan, kada ka dukan ba wanda ke daga tafiya wa wata din. Allah madaukakin sarki sai ya gara ba kai kwana 5 din. Zai iya wa zai yi saura kwana 2 kwana 1 ma Allah zai kira mutum.
So addu'ar Allah ya kai mutum gurin bai kare ba zuwa yanzu ba, kuma ba kaiwa kaɗai ba, da neman dacewa da alkhairin wata din. So duk wani wanda ya sami wata Ramadan da kuma ibada a cikin ta mai kyau, Allah madauki sai kira masa aikin da yi. To yana samun farla fiye da wanda ya yi sauran ibadu bai samu Ramadan ba. Ko da ko wanda ya yi wannan ibada din da bai samu Ramadan ba, abin da ya kai abin da ke da shi, ya kai matsayin shahada a musulunci. Aka ba da cikin hadisi. Mutane ƙwaya biyu daga cikin sahabbai, ɗaya ya je gun jihadi, da aka yi fara a gurin jihadi sai Allah madauki suka sanya sai samu shahada, sai ya mutu a gurin jihadi. Ko bayan ya dawo ya ne daga jihadi, ma'ana dai jinin da kai jinin jihadi ne. Sai bayan shekara ɗaya ko shekara biyu ɗan wannan nasu kuma ya mutu. Bayan nan wannan nasu ya mutu da shekara ɗaya ko biyu bayan mutuwan wancan, sai wani a cikin mutane a sahabbai ɗan mafarki cewa wannan mutum da ya mutu na biyu daga baya shine mutumin da aka fara shiga aljanna akan na farkon. Sai da ya mutu bayan wancan ya mutu da shekara ko shekara biyu, kuma shi ya mutu a gida ba da shahada ba, ma'ana ba a gurin yaƙi ya mutu ba. Tare da haka shi wannan mutumin shi ne aka fara sawa a cikin aljanna kafin wancan. Sai abun ya ba su mamaki. Sai tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi gashi abun da ya kalla. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa shin shi wannan mutum ya biyu bai yi wasu salloli ba wanda wancan na farkon bai yi ba? Sannan shin wannan mutum na biyun bai riski Ramadan ba ne shi ba? Ba ya riski Ramadan shi ya yi ibada cikin Ramadan ba wanda wancan bai same su bai samu wannan ba. Mana wannan shine sababin da sun na baya da bai samu shahada ba har ya riga wannan shahada shiga cikin aljanna. Ya da cewa mai mafi girman aikin lada na wajibi a cikin musulunci shine jihadi bayan tauhidi. To yana samun Ramadan ba ƙaramin baiwa ba ce ba, na sai wanda Allah madaukakin sarki ya ga dama yake wa cikin bayi, musamman wanda Allah madaukakin sarki ya mai dace da yin abin da Allah madaukakin sarki yake so a cikin mutanen. Sabanin shi kuma Allah ya kiyama kamar yadda muka karanta, lalle lahi mai tabewa ke da hasara, Allah ya kare mu. So bayan wannan kuma daga cikin abin da ake so mutum ya shiru tabaran Ramadan da shi shine cire dattin cikin zuciya a zuciyar mutum. Cire yani mai sunan shi baƙin ciki, mugunta, hasada, yashi, riƙo, cire wa'annan ababa a cikin zuciyar ɗan adam, saboda kowanne a cikinsu yana hana ɗan adam samun abin da Allah maɗauki suke ke so, yana kuma garawar ɗan adam ne, garawar ɗan adam aikata laifuka, sannan kuma suna cinye mutum ladansa. Wani ma a cikinsu yakan sanya aikin adam ma Allah maɗauki suke ba zai karɓe shi ba, kamar riko ko fara da ko gaba tsakanin musulmai. Duk wani wanda yake gaba da ɗan uwansa musulmi akan abin da ba addini ba ne, duniya ne kawai, abin duniya ne, samun kuɗin sa ya ci ko wani abu ya masa, yake gaba da shi ba sa ga maciji in ji a fara fari. Da Ramadan ta wata ta kawo kayi, wajibi ne a kai kafin wani lokaci ya tuba bar wannan gaba din. Amma idan lokacin Ramadan ta wata ya kowane lokaci zuwa girman wajibi ne, saboda dan bai tuba ya bari ba, ya shirya da dan uwansa ba, ya cire abin da sabon zuciyarsa kan dan uwansa musulmi ba, Allah madaukakin sarki ba zai karɓi aikinsa ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kawo aikin bayi kuma Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki zai yafe kowa sai wanda yake gaba da musulmi suke gaba su biyu. Allah ya same da aikin wannan guda biyu da sun wannan su. To idan aikin ka ba za ka bi shi a Ramadan ba, ma'ana wannan shi za ka rubuta wanda za su tabi a Ramadan. Za ka fi cikin Ramadan ne da mai da jino Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Wanda ka wajibi ne mutane su mai sasanta tsakaninsu, su wanke zukatansu, su cire dukkan datti da abun gi a cikin zuciya. To idan ba haka ba Allah madaukakin sarki kiyaye mu, aikin su ba zai karɓu ba. Sannan a dunkule bayan wannan sai samar da niyya mai kyau ta yin ibada a cikin Ramadan da ninka ibada.
A kowane irin halin mutum ya samu kansa. Da niyyar cewa zai ibada a cikin tattalin ka iyayen da Allah madaukakin sarki zai ikonsa. Idan ya samu dama ya yi bi wani ma za a ba da aikinsa. In bai samu dama ya yi ba har a yanzu za a bai ladan me za a ladan abin da ya niyya. Ma'ana ba zai rasa alkhairi ba a kowane yanayi ba. Amma idan ya zama bai niyyar yi ba, ko ya yi niyyar yi ko oho ko kuma ya sama sama, to wannan ya yi me wannan zai kai cikin wanda suke masu ƙarancin rabo a cikin watan Ramadan. Allah ya kiyaye mu. Kai da insha Allah za mu bi hukunce hukunce azumi a dunkule kaɗan kaɗan insha Allah abin da Allah ya mu da mun karantawa. Kitabun siyam, malamai na cewa kitabun siyam a cikin film yassar littafin da zai magana kan hukunce hukuncen azumi. Wa yashmalu ta'rif as-siyam wa fihi masail, ya ƙunshi bayanin mai azumi, kuma a cikin babin akwai matsaloli masu zuwa. Amma na farko ma'anan azumi a yaren larabci, ina ganin fasara kawai da Hausa, na kan da wajen da yawan lokaci ba saboda time. Ma'anan azumi a yaren larabci shine kamewa daga ci ko sha ko barin kowane irin abu. In mutum ya bar yin abu ya daman yi ko suna abin da ya kamewa a larabci. A shari'a kuma abin da ake nufi da azumi, zan rage wani abu hannun ta min yawa arabi. A shari'a kuma abin da ake nufi da azumi shine mutum ya kame daga ci da sha da dukkan abin da ke kare azumi tun daga fitowar alfijir har faɗuwar rana da ne yin ibada. Shine barin ci da sha da duk abin da ke kare azumi daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana, wannan shine azumi a shari'ance a dungule. Fitowar alfijir shine daga lokacin da lokacin sallar asuba yayi, lokacin baka fara azumi kenan. Karewa sama daga lokacin da rana ta faɗi. Samu an ga sallah ko ba kira sallah ba, in rana ta faɗi lokacin azumi ya kare. In dai alfijir ya fito lokacin abinci ya kare, lokacin fara azumi ya yi. Sannan azumi bai samuwa sai an samu wayannan mai rukunai ɗin ƙwaya uku a dunkule. Shine mai yani barin ci da sha daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana sani yayin azumi. Ne barin ci da sha duka abin da Allah ya haramta da yake nan. Daga fitowar rana zuwa faɗuwar alfijir biyu bisa niyyar ibada, niyyar azumi uku. To sai an samu wannan uku kafin a samu azumi. Idan mutum ya bar dai a cikin su, to bai da azumi. Misali ya bar ci ya bar sha amma bai yi azumi ba, ba hilaran komai, kawai dai bai ci abinci ba ne ba. Ko kuma ya yi niyyar azumi kuma sai ya abin da ke bata azumi, shi ma hana mai babu azumi. Ko kuma mai ya fara azumi bayan rana ta fito ko bayan alfijir ya fito, amma babu azumi na farilla. Sannan matsala ta bi a dunkule, hukuncin azumi. Azumi wajibi ne akan dukkan musulmi baligi. Dukkan musulmi baligi wanda ya rasu da Ramadan ya cikin rashin lafiya, baya cikin masu tafiya ko wanda yake mai uzuri, wanda Allah ya masa rangwamen cin azumi, kamar mata masu jini ko masu shiya ko masu mai ko kuma wanda suke mai yani masu jinin haihuwa. Hujjan wannan shine faɗin Allah ma ɗauki sarki ya kuma wanda suka imani an fallata muku azumi. Haka faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa islamu ala khams. An gina musulunci akan abubuwa ƙwaya biyar. A cikin su ya mace mai ya mace azumin watan Ramadan. Haka musulmai gaba ɗaya sun yi jima'i cewa azumin Ramadan wajibi ne akan dukkan musulmi baligi wanda ta sharuɗin da suka gabata a sama. Haka abu na gaba daga cikin hikimomin da suka sharanta azumi shine wa Allah madaukakin sarki godiya saboda mai yani falala da take cikin azumi ko kuma rayuwa da Allah ya ba wa adam ya kawo shi wannan lokaci din na azumi, ko kuma kan cewa Allah madaukakin sarki masa baiwa da zama musulmi. Haka daga cikin nema akwai mai tsarki zuciyar adam daga rowa da yani abubuwa marasa kyau. Haka tsarki ma zuciyarsa daga yani ta'allakuwa da duniya, ma'ana da kan ce masa bai damuwa ya duniya kadai, Saboda lokacin azumi wanda yake da shi da wanda bai da shi duka suna dawowa ɗaya ta hanyar yin azumi. Haka sa'an nan abu na gaba cikin mai da azumi shine a sanya wa mutane mai tausayin mabukata, ta yadda mai wanda yake da shi shi ma an hana shi ci, ba zai ji abin da wanda bai da shi ke da a cikin sanan yunwa. Ya tausaya masa gurin mai taimako sa lokacin da yake mai lokacin da ba na azumi ba, ko a sauran lokuta. Sannan har a yanzu daga cikin hikimar sai a azumi shi mutane su samu mai sannan su samu lada mai yawa da kuma tsira a lahira. Abu na gaba a dungule, sharuɗin azumi. Azumi na sharuɗa wa'inda mai in sun samu azumi ke karbuwa. Daga cikin su akwai musulunci. Allah baya karɓar azumi a gurin da musulmi ba ko da yayi, kamar sauran ibadu. Haka daga ciki akwai mai zo mutum baligi, dan bai balaga ba azumi ba zama wajibi a kansa, amma idan yayi Allah da karɓi azumin sa. Idan ya kai ne lokacin da zai yi azumi, misali ya kai shekara 7 ko sama, mumayyizi, za a ba shi ladan ibadarsa, amma dai in bai yi bai yi laifi ba. Sai ana so a sanya shi ya koyi azumi yau da gobe saboda mai saba da shi kafin ya dawo wajibi a kansa. Haka idan bai koyi ba, yana yaro ba dai ba zai yi ba. Ya fa wajibi iyaye sun yara su yi yin azumi, koyi yin azumi kafin lokacin ya azumi su zama wajibi a kansu. Haka abu na gaba al'aqi, ya zama mai hankali. Idan mutum bai da hankali ba hakuci ne shi, ko kuma yana cikin musulunci sun ma ko mai irin wannan azumi ba ya zama shi ma wajibi a kansa. Haka abu mutum na gaba shine abu na gaba shine lafiya. Wanda bai da lafiya, jinin da ba zai iya yin azumi ba, shi ma wannan azumi ba zama wajibi a kansa. Idan kuma aka kai lokacin da dan yi azumi, azumin da kai shiga rasa ransa, irin wannan kuma a lokacin azumi ya dawo haram a kan shi. To Allah madaukakin sarki bai sha'anta ya bana don mutuwa, bai sha'anta ya bana don mu samu mai ƙarin mutunci zuwa gare shi, mu samu ƙarin lada, nan mu ci gaba da yin su, ba mu ibada mutuwa. Haka abu na gaba a cikin azumi shine mutum ta zama ba ta jinin haihuwa ko jinin haila. Wayannan ƙwaya biyun masu jinin haila ko haihuwa an ɗauke musu azumi, kuma ya tabbata cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke kansu shine wajibi su biya bayan sallah ko bayan azumi ya wuce. Misala ta gaba a dunkule, subutu da koli shahr Ramadan wa inqida'uhu. Yanda azumin watan Ramadan, yanda Ramadan take tabbatuwa shiganta da kuma inda suke fita. Azumi yana tabbatuwa, yana zama wajibi ne ta hanyar kallon wata jinjirin watan Ramadan, ko kuma shaida ba da labarin cewa an gashi da ɗaya daga cikin musulmai zai yi adali. Dan yawa labari ya gan shi, sannan shugaba ya karɓi shaidansa, sai umarnin mutane su yi azumi. Kashe barkan nan sai shugaba cikin da ne. Idan musulmi ƙwaya ɗaya adali ya kalli me? Ya kalli watan Ramadan. Idan mutum musulmi adali ya ga watan Ramadan, ya sanar wa shugaba, shugaban da yake mulki ke hannunsa na mutane, dan shugaba ka bayar da shaidansa, shi sai ya mutane umarnin da yin azumi. Wannan lokacin azumi sai da wajibi akan mutane gaba ɗayan su. Idan kuma mutum ya kalli watan Ramadan, ya sanar ba shaidarsa ba, a lokacin shine kada azumi ke zama wajibi a kansa, banda waninsa. Bai da izini, bai da dama ko izini na ya wani umarni ya azumi matsar bai zama shugaba ba, kamar wanda yake mai a sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hujja wannan a dunkule shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aytumuhu fasumu. Dan kun ga watan Ramadan ku yi azumi, ba wai ku yi daban-daban ba, ku yi a dunkule gaba ɗaya a ƙasar musulmai. Haka yani bai halarta wa mutane ko kuma yani ƙasashe su yi koyi da ƙasa gaba ɗaya a yanzu, misali a ƙasar Saudiya, kowa a ce zai azumi da azumin su, wannan baya halarta musulunci a yanzu. Saboda kowa da ƙasarsa, kuma irin kowa daban, ranar shi daban, daren shi daban, su bai halarta ya azumi da mai da ganin su ko kuma ko a sha ruwa da shan ruwan su. Kwashe mai da lissafin kowane ƙasa. Sai kadai wanda suke manne da su, wanda suna jikin su. A wani maganar malamai wanda suna manne da su, misali kamar Najeriya ta Nijar misali, a wani magana.
Suna cewa idan ba su gani a cikin wurin ba laifi za su yi amfani da mai da na ganin wa'annan watan nasu. Tare da wannan ma magana ce mai rauni. Abin da ke mafi inganta shine kowa zai azumi ga wurin ganin watansa. Bai halatta kowa ya koyi wani a cikin ƙasashen musulmai. Sai kawai a lokacin aikin hajji. A nan kuma wajibi ne mutane su yi mai su yi amfani da lissafin kasan Saudiya a yanzu. Saboda Makka na ƙasar su ne. To lissafin su kuma da shi dole kowa zai amfani. Ko da ya saba wa kowa a cikin musulmai a duniya. Haka har a yanzu baya halarta dogaro ka saukan da lissafin mai sunan shi geographers, lissafin al-hisabul falaki, lissafin masu hasashen yanayi, bai halarta raba ɗauka azumi da shi kusan kuban azumi da shi. Kawai a yi amfani da a yi hasashe, inda ba ilimin gaibi ba gaibi suke da shi ba, hasashe ne. Za a kwata lokaci kaza, zai bayyana lokaci kaza, zai minti kaza, zai wata lokaci kaza, kamar da suke da shi. Sai wannan lissafin ana amfanuwa da shi ne gurin me gurin fa'idantuwa gurin neman kallon wata da ido, ba wai a dogara da shi ba shi ba. Amfanin shi ne mai ilimin su ya ba su ya misali za a yi wata awa kaza kafin faɗuwar rana, sannan za a ganta bayan lokaci kaza, za ta bayyana a guri kaza, za ta yi minti kaza, za ta bata bayan minti kaza. Amfanin wannan ilimin shi za a amfani da shi gurin mai gurin neman kallon tarbiyyar mutane, ko da abun da yake iya zoomin din abu mai abun da ke nesa, amma mai zai kalla ido ne zai gani. Idan an yi zoomin ba ido ne zai gani ba. Wannan shine abun da ke wajibi musulunci. Amma kawai a dogara a zauna a ce kawai inda sun yi lissafin da za a yi a lokaci kaza kawai za a yi ciki na tsakanin wannan baya da sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi su mudu da ru'yati, ku yi azumi kun gan shi, ba cewa idan kun lissafin za a gan shi ba zai bayyana ba. Cewa idan kun gan shi su mudu ru'yati wa aftiru li ru'yati, ku yi azumi idan kun kalli wata, ku sha ruwa, ku sallar azumi idan kun ga wata, aka ya ce. Ba cewa idan kun yi amfani da wasu abubuwa don ku yi imanin za a haife shi ba kawai shi kenan ku azumi ba ko ku sha ba. Haka ya ce a gaba ya ce fa in hubbi alaikum, idan an ɓoye muku shi, lokacin maganan ma a fili, idan an ɓoye muku shi ba wai ba a yi shi ba ne ba, ba ba halice sa ba, ko ne ba bari kun gani ba. Ina faɗin wannan saboda mai wannan matsala din yani tana kai kawo ruwa, tana kai kawo tana duniya da yawan lokaci. Akwai wanda suke dogaro da wannan tafin zallansa da sunan musulunci. Har ƙasashe ba wai mutane ba, ƙasa ba guda wanda kuma ba da dai ba ne ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi cewa ku yi azumi da kun ga wata, ku sha idan kun ga wata. Yace da an ɓoye muku shi, ma'ana ne ai an riga an halitta watan, amma ko ne ba nuna muku ba da kun gani ba. Yace me fa akmilu iddat sha'ban 30, ku cika sha'ban kwana 30. Su kuma yanzu suna da tsarin cewa ai an riga an haifi wata din, an halice shi, kawai ba gaishe ba ne, ya fa kawai za a yi azumi. Ai ba daidai ba ne ba. Za su ce kawai an riga an haifi wata din, an riga sun ga sun lissafi. A wannan irin abun ne wani ba har ya zauna ya rubutu. Ya zauna ya rubutu. Wai suna yana suggestion yani kalanda na azumi, fara azumi, aji azumi, har na shekara wajen 10 ko 15. Muka wannan abu. Ba wai shekaran da ake ci ba fa. Shekara ɗaya, biyu, uku, shekara wajen 10 zuwa gaba ake lissafi shi da 10 ko 15 a gaba. Kowanne ma an san lokacin da kowane wata fa, lokacin da zai kama, lokacin da zai kare, na kama lokacin da zai kare, har a zo Ramadan, har a zo layya, har shekara 10. Wannan na hika cewa mai ba dare ba ne, bata ne. Yani ba inkarin ilimi ake yi ba, ilimin zamani ba, ilimin misali ilimin yani hayawa na kuma geography ba. Ba sabon ilimi ba ne, akwai shi da ma musulunci. Amma maganar shine mai tsarin shari'ar musulunci kawai ta sanya wa ibada shine komai ta haɗa shi da abin da kowa zai gane. Duk ibadar da ake sakowa ita kowa zai gane abin, kuma kowa zai yi. Ba abu ne wanda sai ɗaya ɗaya a cikin mutane 1000 ka samu ɗaya da kyar ba, ko a cikin mutane 10,000 ka samu ɗaya da kyar ba.
Da ba zai iya fahimta ma lissafin ba. Musulunci ba haka yake ba. Yanzu idan Allah ya ga dama, kana ta zuwa ɗaki da sai kalli wata. Ga dama mutanen sai an bayyana da buƙata ma da yake nuna wasu kana zuwa ɗaki da sai gani. Akwai wanda ke wani labarin shekara 2 a baya, ina shekara 2 ya kallon watan Ramadan, an da ki fara neman wata. Sun ya zo shara kawai yana da ina wala kawai ga wata, yana da sai ga wata. Da wannan mutane kuma wasu gani. Kafin lokacin da kuma ya bace. Har sau biyu. Ma'ana, in Allah ya ga dama zai nuna maka. In ba ga dama ba za ka gani ba. Duk ilimin naka na wannan abun nasu, sannan duk ƙoƙarin da kai ka gani din. Wannan sai shine mai baya halarta da gwamnati lissafin alisabul falaki, lissafin wannan mai ranta ilimin suna na zamani na mai na hasashen lokutan fara wata da zakari. Amma za a amfani da shi ne gurin mai gurin nutsuwa da abun da mai gurin nutsuwa yadda za a binciko a kalli wata din. Ma'ana musulunci ya allaka mana ibada da abun da kowa zai gane ne, kowa zai iya yi. Babu gaibi a cikinsa. Sai sa mu Allah sallallahu alaihi wasallam sumo da lokaci ku yi azumi idan kun gan shi ru'ya. Wa aftiru lokaci ku sha ruwa idan kun ga wata me watan ne Shawwal kenan. Fa in ukhbi alaikum, idan an koye muku shi. Ma'ana ba wai ba yi shi ba, ai an yi amma wannan muku ba ku gan shi ba. Yace fa akmilu iddat sha'ban 30, ku cika watan sha'ban kwa 30. Shine kawai sunna. Ba maganan ya dogaro da wani lissafi na mai na hisabin falaki. Sa'annan kuma har a yanzu kamar yadda muka ta karantawa, maganar da ce ku sha in kun ga, ku yi azumi in kun ga wata, ku sha in kun ga wata, yana magana da musulmai gaba ɗayan su ne, ba ana magana da me da ƙungiyoyi ba, ko kuma yani ittijahat ba na mutane ba. Ba wani shugaban ƙungiya ko shugaban wasu tawagar mutane da aka wasu izini sai mutane su yi azumi ko su sha ruwa. Sai kadai wanda shugaban mulkin mutane ke hannunsa, wanda shine kadai wanda da yayin magana mutane za su bi gaba ɗaya su kuka mafi yawan mutane za su bi. Wannan kuma shine abin da musulunci ke so, ba wai a raba kai ba, wanda su yi ba, wanda ba su fara ba. Kamar yadda ake a Najeriya, ana samun duk shekara wanda suke sawawa. Idan wanda aka wakilta wa binciken wata ya sanar tun an za su ba su yi wa, sai sun gani idan su. Aka idan azumi ne ma sallah ma za ka za su yi. Sai da wannan wajibi shine mai wajibi akan su ne su wasu wannan abun laifi na musulunci. Sannan wajibi ne akan gwamnati ta hana su. Ta hana su. Kamar yadda wajibi ne akan gwamnati ta hana su idi. Idin Ramadan kwana ɗaya ne. Ranar 10 ga wata ne kawai ranar, afuwa, ranar 1 ga watan Shawwal ne kawai ranar idi a Ramadan. Ba kwana uku ba ne ba, kwana ɗaya ne kawai ranar idi. So duk wanda bai idi a wannan wunin ba bai da idi. Baya kuma halasta ba su idi. Wani abin da suke idin malam Garba da ake yi a garin nan shekara da shekaru, idin waye da ake. Wannan idi ne haramtaccen idi ne wannan a musulunci, ba kuma idi ba ce ba. To da baya idin azumi kwana ɗaya ne ba kwana biyu ne ba. Kwana ɗaya ne. Ba kuma ya halasta a ba su yi abin da suke. To wanda ya ba su suke idi da wannan na mutane shi ma ya laifi, Allah ba da suke zai kama shi. Su kuma da suke ba idi suke yi ba. Ba su sauraron idi ba, yadda samu zunubin saba mai saba mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mai to shi wannan da ya yi masu laifi ba, ba cikin laifi ba. Misali wannan baya faruwa duk inda ake shari'a musulunci ko ake kula da musulunci baya faruwa wannan abu. Bai taɓa yiwuwa ba. Ba wani wanda ya sai a ce yau ne ranar idi, wannan ce yau ne ranar idi, shi kuma ya gobe. Ba wanda zai wannan abu. Shi wannan mai baya halasta. Sallar lai ita take da kwanan idi waya mai waya huɗu. Inda 10 ga wata har 13 ga wata ranar idi na sallar layya. Har ga shira na kun takbirat na bayan salloli. Har ranar 13 ga wata kenan duka ranar idi ne. Idan mutum ya goma ga wata idin sai ya yi 11 ga wata sun yayi, 12 yayi, 13 yayi duka. Kamar yadda idan yanka ko ga wata ya wadatar masa. Har ya sha har zuwa ranar 13 wata duka. Haka to ita suke da wannan ɗayan kwanakin. Ko ita din, ko ita ranar idin layya baya halitta kowa a cikin da ya saba mai ya saba wa ma ƙasar Saudiya ta ma cikin ta kuma dole kowa ya lissafin Saudiya. Wanda Arafa ƙwaya ɗaya ne, ba ƙwaya biyu ne Arafa ba. Ba Arafa ƙwaya biyu ko ƙwaya uku, ɗaya ne Arafa.
Wanda lissafin wanda suke da Makka a gosu suka yi da shi na rafa idan rafa musulmai gaba ɗaya duniya. Da ya nan kuma musulmai kafin sai dole su yi sallah rana ɗaya a duniya gaba ɗayanta, ba nasa wani ta sai jibi shi kuma kwahir gobe. Mana azumi ne suke da daman da me ake daman samawa, amma lai ya baya halasta kusa sanan kusa wa mai lissafin Makka. To a taƙaice wajibin mutane su yi biyayya wa shugabanni a cikin duk abin da ke ba laifi ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Haka azumi su yi abu su ne umarnin wanda mulki yake hannunsa ko wanda ya wakilta gurin kulawa da wannan aiki. Ba halatta musu sun yi mai daka. Abu na ga matsala ta bakwai, lokacin da ake son mutum ya ne azumi. Niyyar azumi ana son mutum ya fara yin ta ne kafin fitowar alfijir. Tun daga lokacin da dare ya yi, farkon dare, har zuwa ƙarshen lokacin da dare zai kare ne lokacin niyyar azumi. Ne lokacin niyyar azumi. Duk lokacin da mutum ya niyyar zai azumi a cikin lokacin gaba ɗaya kowanne ya wadatar. Duk ya niyya zai azumi, misali ƙarfe daga magariba zai azumi, to shikenan. Yayin nan zai azumi ƙarfe 4 dare, huɗu da rabi duka daga lokacin da lokacin alfijir ya yi, sannan kuma niyya ba ta yi wuta ba ci ba niyya kuwa. Ma'ana cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya azumi ga wanda bai fara niyya ba, abin da kuma shine wanda bai niyya kafin kuma alfijir ba, kafin fitowar alfijir. Wanda shine ƙarshen kwana ɗin. Da ya fito alfijir an gama wuni a shiga, an gama dare a shiga wuni. Shi kuma azumi da a wuni ake yin azumi ba dare ba. Mutum ya niyya mai kafin fitowar alfijir. Sannan niyya kamar yadda muka karanta mai ya nufi ne a cikin zuciya, ba ta da alaƙa da harshe ko baki. Babu wata ibada kwa da mutum da ake sa niyyar da baki ko a harshe. A ce na niyyar yin kaza farilla ne ko na niyyar waye kaza sunna ne, duka wannan babu ta a cikin musulunci, babu, baya halarsa. A lokacin da mutum ya tashi zai yi abu, abu da ke zuciyarsa ko zai shine kawai abin da ya kamata niyya. Da lokacin da ya zai yi kuma shi niyya ta balle. Ko lokacin da ya cewa na bar yin kaza, shikenan babu. Azumi yana azumi. An ga ƙarfe 4 rana sai ya cewa na yanke azumin nan kai ba na azumi, shikenan babu azumi. Ba azumi. Kuma yadda malamai suka ce me ba a son mutum ya dinga shan ruwa a Ramadan. Dinga shan ruwa bayan lokacin shan ruwa yayi, ko da bai da abin da zai ci. Ko da bai da abinci bai da abin sha. Suka ce me idan bai da abinci bai da abin sha ba komai da zai sha ruwa da shi. Sai ya niyyar cewa zuciyarsa mai ya yanke azumi ya sha ruwa. Ba abinci ba abin sha babu komai. In madare yayi lokacin ruwa yayi mai yayi da yana shirin yin duhu. Ba a so gari yayi duhu mutum bai sha ruwa ba. Zala sallallahu alaihi wasallam cewa mai gaggauta shan ruwa. Haka ya ce. To ga to abun da ake nufi shine kan mutum sha ruwa bayan gari ya fara duhu ya duhu. Kafin gari ya duhu ya sha ruwa. To shi bai da abun da zai sha, bai da abun da zai ce mai sai ya niyyar cewa ya sha ruwa kawai. Ya gama azumi ya shi kenan azumi ya kare ya sha ruwa. Kamar yadda a baya can a cikin wannan azumin da ya niyyar cewa ya bar azumi shi kenan babu azumi. Kamar yadda idan mutum yana sallah an yi raka'a wa uku sallar maghrib isha ko raka'a ɗaya sai ya ji kawai a zuciyarsa cewa yanzu ya bar sallah kawai tsaye yake. Yanzu kawai shi tsayawa ke a tsaye ina bin masu sallah. Yanzu shi ba sallah yake yi ba, amma dai yana dungura kamar yadda sallah suke yi. In kina baya sallah. Ina ga a fili kowa zai gane wannan karatu. Lokacin da cewa shi yanzu ba sallah yake ba, shi kenan ba sallah yake yi ba. Amma lokacin da ke ne cewa sallah yake yi a zuciyarsa, lokacin da ke niyyar suke take tafiya na sallah. Haka kuma shi ma azumi din, haka kowace kuma me kowace ibada. Amma shi azumin nafila ya halatta mutum ya fara niyyarsa ne bayan gari ya waye. Ya samu ladan me maganin abin da ya azumta na wuri. In ya fara niyyar azumin ƙarfe 9 safiya zai samu ladan daga 9 zuwa magariba. Daga asuba zuwa 9 bai ladan komai. Saboda bai niyya ba. Saka manta bai cika mai fa. Ko ba ka ba ne ba? Bai ci komai ba. Daga safiya misali zuwa 9 ko 10 bai ci komai bai sha komai ba.
Kafin ya halatta masa ya azumin nafila ya wuce nafila. Amma tun da bai cin nan ba, bai sha ba, bai kuma yi niyyar cewa na azumi kafin wani lokacin wato babu ladan wannan ƙauyen gaba ɗayan su. Sai da ƙarfe 10 da ya fara azumi zuwa lokacin shan ruwa shi ne ke ladan sa, shi ne wai wani azumi mai ibada. Na ƙasa kuma mai bai da niyyar ibada, kawai bai ci abinci ba ne ba. Ko dai bai samu abincin ba, ko bai samu lokaci ba, ko bai samu lokacin abincin ba. Ko wani abu da kawa da wannan. So ma'ana niyya din ita take sawa ladan aiki. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Lallai kowane aiki na tare da niyyarsa, ma'ana niyya take sa ya zama ibada. Sannan wa inna ma likulli imrin ma nawa, kowane ladan abin da niyya, yanayin ni kyawun niyyar kuma yanayin ladan da za a bashi. Daga yadda ta fara ladanka, kyawunta ninkin ladanka, shikenan. So ya ne azumin nafila babu laifin mutum ya fara yin shi ne bayan fitowar alfajir, amma kuma me ba zai samu ladan azumin wuni gaba ɗaya ba. Shi kuma Ramadan abin da sa baya ingantuwa sai an fara yin sa fitowar alfajir, saboda shi wajibi ne a azumin wuni cikakke. Shi wajibi ne azumin wuni cikakke, ba wai ɓangaren wuni ba. Azumin nafila dama shi ba wajibi ba ne ba. Kai ne kaga dama ka yi azumi, ya fa ba kallon maka kare ba. Kamar nafila misali, nafilan dare ba wajiba bace ba, suna ta mai girma. Kaga dama sai ka raka mai ƙwaya 10, kaga dama ka raka biyu duka yayi. Amma da wanda 10 ya fi gala da kai maka sani, ko ba ka ba? Haka nafila da rana ƙwaya huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar, huɗu kafin la'asar, ila akhirih, wannan rawatib. Lokan ka huɗu sai ka raka ƙwaya biyu, ko asan ai kai nafila, za ka ladan mai raka'a biyu, amma ba za ka ladan mai raka'a huɗu ba. Ba za ka ladan wanda ya raka'a biyu kafin asuba ba, ya raka'a huɗu kafin azhar, ya huɗu bayan azhar, ya biyu kafin la'asar, ya biyu kafin magariba, ya bayan magariba, ya biyu kafin isha, ya biyu bayan isha. San ba za ka ladan wancan ba kai ma ba. Saboda me ake daban naka daban. To haka shi ma azumi yake. Shi kuma na Ramadan kamar sallan farilla ne, dole ne ka yi shi yadda ake cikakke. Ba za ka sallan magariba da ka'a biyu ba, tun da an yi nake lafiya da ka'a biyu ba magariba ba, kake na ka'a biyu ba, san ba za ka ba. To shi ma yasa ba za ka yi shi fatun wuni ba, ka wuni gaba ɗayan sa. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu azumi ga wanda bai ɗauki niyyar azumi kafin gari ya waye ba, da cikin dare ba. Saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Allah ya ce ku ci ku sha, ku ci abinci ku sha abin sha, har sai farin zare ya bayyana muku daga bakin zare. Daga nan kuma sai ku cika azumi har zuwa dare. Farin zare shine wuri, hasken wuni, wanda manzo Allah sallallahu alaihi da kansa ya fasara ayan. Farin zare shine fitowar alfijir, lokacin da sai ki tahowa da tahowa haske, ya fara kadan kadan har kuma ya bayyana kowa. Bakin zare kuma shine duhun dare. Yace ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana muku da bakin zare, ma'ana har sai gari ya waye, lokacin alfijir ya yi, dare ya kare, suka bar shi da sha na lokacin barin sahur. Sai Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Daga wannan ya faru sai ku cika azumi, atimmu, ku cika azumi har zuwa dare. Dare kuma na fara wani bayan ta faɗi. Yasa azumin Ramadan bayan ga ya samu ni complete wuni, ya samu wuni gaba ɗaya. Da an samu ɗan wani abu a cikin wuni da gangan a lokacin babu azumi. Amma azumin da ya na karɓa ko da me, ko da bai cika ba, ko da ba yanke wuni gaba ɗaya ba. A masarar albabu tsani al'azan mubiha lil alfitr, uzurruka wa'inda shari'a ta rungume game su ya sha ruwa a dunkule. Daga cikinsu akwai girma da kuma tsufa, akwai ciwo da girma wanda ke mara lafiyar da ba zai iya yin azumi ba, ciwon da yake yi ba zai iya yin azumi ba, wannan mai an duke masa azumi. Haka wanda yake ya girma ya tsufa yadda ba zai iya wadatuwa daga cin ci ko sha ba, to wannan shi ma mai Allah mu da gaskiya ɗauke masa azumi. Na farko zai biya azumi wanda ke mara lafiya dan zai warke zai biya azumi bayan ya warke. Na biyu kuma wanda tsufa ne shi mai ba zai warke ba, Allah mana gafara, ko ba ka ba, to ba ya mutu.
Ya fa tsoho zai ciyar ne kai tsaye. Sai da kai shekara 70 ko 80 ko 100, wani lokacin yana ba zai yi azumi ba. Abin da ba kan shine ciyar a yankun kowane wuni. Shi wannan kenan. Sannan idan ya ciyar ba kuma akan babu kai ba wani kafara kuma a kansa. Ciyar mai kun kowane wuni ne miskini ƙwaya ɗaya. Amma wanda ke ma lafiya kuma da ciwon sa ana tsammanin zai warke. Shi ma wannan wajibi shine ya biya bayan ya warke. Bayan sallah. Haka wanda bai da lafiya kuma wanda likitoci sun tabbatar cewa ba zai warke ba. Bai son ilimi da Allah ya ba su, mana ina ka so shine wani ba zai warke ba, ciwon nan ba zai warke ba. Mana ba ran da za a waye da zai iya yin azumi. Irin wannan malamai suka ce me shi ma gudun yana kuma hukuncin wanda ya girma da ciwon nan ba zai yi azumi ba. Ma'ana shi ma da ciyar mai kun kowane wuni a Ramadan. Abu na gaba daga cikin abin da ke suke musu azumi a kansu shi tafiya. Tafiya wacce Allah ya ta'ayi ta, kamar tafiyar neman abinci, neman ilimi, ziyara ila akhirih. Bana ba tafiyar laifi ba, ba tafiyar sabon Allah ba. Tafiyar da shari'a ta yadda mutum ya yi ta, irin wannan tafiya idan mutum na yin ta an masa rangwame akan yin azumi, amma idan ma ya sha ruwa. Inda tafiyan. Komun kusancin tafiya din, matuƙar zai samu wahala idan ya azumi. Amma malamai na cewa mai idan mutum dan ba zai azumi bai samu wahala ba fiye da yadda ake wahala a gida ba in ya azumi ba. Misali azumi akwai wahala a cikinsa. Wata abu ne wanda za mu jurewa. Insha Allah ɗora mana. Duk wahalar da ba ta wuce wannan ba. Ba san kuna gane magana ba. Duk wahalar da bai wuce wahalar da za ka sa gida kana azumi kana gida ba, kana garin ku ba, kana aiki kana yau da gobe ba. A hanya irin wannan wahala da abin da ya faila shi da kai azumin ka. Ba san kawai abin fili ba. Mana in dai kunci bai karu akan abin da kake going through kana gida ba, kana normal rayuwanka ba. Ina gida ba kuma na ɗakin azumi ai da wahala. Ko a cikin me kake? Da yunwa da ishin ruwa, mahawowi ne da yawa. Dole jiki mai jiki ya ne ba zai so shi ba. Wannan akwai a cikin mai babin fa'idar jiki ya samu ya ne tazara gurin cin abinci. Amma dai me akwai wahala a cikin wasa ne. So duk wahalar da bata haura wannan wahalar da ke ci a gida normal wahala ba a hanya ba, abin da ya fala shine kai azumin ka. Abin da ya haura wannan da dai kamar da jikinka ba zai iya jurewa ba. Zai kai ga me zai ka hana kai azumi ko da ka sauka kan hanya. Ko ya ƙara maka ciwo ciwo ya tsanani. Wannan shi ake magana a mutanen gwamnati ka sha azumi. A lokacin sha shi ne ya falala. Amma idan ka sha azumi a nan wahala da ya fi wa ka sha gida kana gida ba, ka sha azumi. Ba ka yi laifi ba sha ba, ba ka yi wa kanka asaran falala kuma. Bayan da falala ba za ka samu, ba ka same ta bayan sallah ba gaba ɗaya ba, ko da ka azumi shekaran gaba ɗaya ba za ka same ta ba. Kaga kuma ya mutum ya zama zai azumi shi abin da ya fi masa falala. Haka wanda suke sana'ar driving, tuƙin motoci, masu sana'ar kasuwancin mota. Irin wayannan mutanen sun abin da su abin da ya fala hidda su azumin su. Ba wai sa da azumi ba. Saboda me? Saboda shi ne ma kullum tafiya yake. Kullum dama shi ba zaune yake ba. Idan ka ce misali a sha azumi ya biya bayan sallah, shi bayan sallah ma tafiya zai yi. Ba zama zai yi ba. Mai sauƙi ne azumin bana sai ya kai shekara 2 ba bai yi bikin biyan sa ba. Ya dawo gida bai zo ya koma. Lokacin da ya dama ya dawo da wahalansa. A hanya kuma dama wani gurin ma a Najeriya Allah ya masa wani gurin a Najeriya kan ma. Ko baya azumi ma ba samu abinci ba a Najeriya wani gurin ba. Idan aka samu hold on yayi yawa, hold on a hanya yayi yawa, sai a yi awowi a jeji. Babu abinci babu abin sha. Sai ya yi abin da suka yi guzuri da kansu. Ma'ana dama shi a cikin wahalar sa yake. He used to that wannan wahalar dama da ta wuce me? Da ta wuce normal wanda ke cikin gari. Idan ya sha azumi sunan zai biya ma sallah to sai hasara zai mai girma. Domin shi ba zai dawo da me? Ba zai dawo da azumi ba lokacin azumi ba. Lokacin da zai biya bai da fallan azumi. Kuma shi kuma lokacin tafiya yake. Sai kadai wanda ne yana cikin yanayin da mai azumin zai kai shi ga mai ga halin wancan ɗaya ne biyar ɗin. Ya haura abin da ya wuce mai abin da zai ɗauka zai kai shi ga mai ciwo ciwo mai girma. Ko kaga tafiyar ransa.
Ko kaga mai ga mutuwansa. Irin wannan wajibi shine ya shashi kuma azumi din. Ko da mutum a gida yake, idan azumi zai kai mutum ga mutuwa, ma'ana ya galabaita, ya san da yana dab da zai mutu, kamar yadda aka dinga kwanaki a baya. Kaji kamar an ce ba na ma an mutu har garin nan ba a zo. Ba na bana nan, amma na ji labari haka. Akwai shekarun da aka nuna mutuwa a gabar, musamman a Borno, ana ta azumi. Irin wannan baya halatta musulunci. Allah ya wada su rai ba su gafara. Ya ta wata gaske. Ba wai gwaninta ba ne ba. Ma'ana ba wai burge Allah madaukakin sarki ne ka mutu kana azumi ba. Ta hanyar mai yin azumi ba jikinka ba zai iya ba. Ba haka ake so ba. Abin da ake son azumi shine mai abin da muke iya jurewa, normal abin da muke iya jurewa. Mu rayuwar mu ne da kullum ke azumi. Amma duk abin da ya ga mutum zaka mutu ba ka ci abinci ba. Wajibi shine ka ci abinci ko ka sha ruwa. Ba wai fa maganan wai ya halatta ba, wajibi. Mana idan baka ce baka sha azumi zaka sha ba, shine maganar. Azumin da haka kai ka kula da ka kawo zunubi. Kuma Allah madaukakin sai ba shi shan azumi da domin ka mutu ba. Wannan baya cikin mai shan azumi ko wannan mun kan da farko kun ga tun da. Hikimin da sa hikimomin da sa ka shan azumi babu zuwa a ciki. Hikimar shine ka samu ibada, ka samu a lahira, ba ka mutu ba. Duk lokacin da aka samu zafi da ya wuce iyaka, misali kamar da ake fara a can lokacin. Har kamar yana mutum ba zai iya azumi, to wajibi ne mutane su ci abinci. Duk wanda ke cikin wannan yanayin wajibi shine ya ci abinci ya sha ruwa. Cin abinci ya ci da shan ruwa shi zai ba shi lada a wannan yanayi din. Bayan sallah, bayan lokacin da abu ya sun yi, sai ya biya azumin sa. Misali kamar lokacin da ake sanyi, dama dare ya fi yawa, wuni ma bai da yawa. In babu rana, azumi ya fi a lokacin, sai biya azumin sa. Mana yadda aka dinga yin a ce mutum ya baya ga a kansa ya mutu wani azumi, wannan ba daidai ba ne ko kaɗan, ba daidai ba ne ba. Wanda irin wannan yanayi, wanda ya irin wannan aiki, Allah ya kiyaye mu. In ba zahirci ba, in ba zahirci ba. Ko da aka wani laifin ya kashe kansa. Allah maɗaukaki zai kama laifin ya kashe kanshi da kanshi da gangan. To Allah maɗaukaki sai cewa wala tuqu bi aydikum la tahluka, kada ku kai ku zuwa ga mutuwa. Haka Allah ya ce wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Allah ba sanya muku kunci a cikin addini ba, ba kunci da kai kuma kai ga mutum. Haka Allah ya ce yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah soke sauka muku, ba soke saka cikin kunci ba. Haka Allah ya ba da kasa ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ya ba dora kowa ba sai abin da zai shi kuma ya abin da ba zai yi ba. Ta ko ina an ba ta ko ina ya saba mai, ya saba ma ƙasar, ya saba mazhabin shari'a musulunci. Da mazhabin shari'a ta ne azumi ne. Mana matuƙar mutum ya yi wannan, Allah ya kiyaye mu sai lalle ya kashe kansa, ko shakka babu. Za a kawai laifin mai ya kashe kai da gangan shine magana. Ba magana na haizu ga Allah ya kare wanda ka kai kuma da gangan kuma mai ko kuma masa mutane kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fari. To wanda kai kashi da guba, suka sha da guba sa jahannama, yana sha cikin jahannama, yana kare mai yana ƙara zafin da duniya ko fiye da shi. Haka wanda ya kashe kansa da abun kaifi bi hadida, da kanta irin wannan abu a jahannama, yana ƙara ci gaba da yanke jikin nashi kamar da a duniya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya dinga lissafa abubuwa a cikin hadisi mutafaq alai. Haka wanda ya za kansa irin wannan mutuwa da shi ma haka mana ba gwaninta ba ce ba. Yasa ba a yin ibada bisa jahilci. Duk abin da mutum ba bisa ilimi ba, ba zai abu mai kyau ba. Haka zahiri kuma abin kirki ba abin kirki ba ne ba. To Allah madaukakin sarki mai bai tsora wani kunci a cikin addinin musulunci ba. Sau duk wanda ke tafiyar laifi baya halarta masa shi azumi, mai tafiyan sabon Allah, Allah ya kare mu. Haram ne shi azumi. Shi babu wani mai nashi azumi, wani dole sai azumi a hanya din. Min sa amma ya hana shi laifi wata gida ya saba. Mutum na uku da aka ɗauke azumi shine mai jinin haila ko jinin haihuwa na mata. Haka na huɗu, mace mai shayarwa ko mace mai juna. Mace mai shayarwa idan ya mace azumin zai cutar da yaronta, zai hana shi mai abun tun da zai samu ya samu rayuwa kamar mutum. A lokacin mai ya halatta mace sha mai ta sha azumi, to ta ci abinci in ta samu abin da mai zai sha.
Haka ko da ke cikin ciki shi ma ciki ya girma, nan ma ya halatta ta sha mai ta sha azumi saboda abin da yaro zai buƙata na abinci. Ba ta biya azumin ta bayan sallah akan kowane wuni. A wannan matsala akwai saɓani da yawa na malamai tun daga sahabbai. Wallahi alam, abin da ya fi inganta shine in ta sha azumi saboda karan kanta, saboda me karan kanta, jinyan kanta, ita ne mara lafiyan ba din cikin ta ba, ba wanda ke shayarwa ba, saboda ita karan kanta lafiya sha azumi. A wannan yanayin za ta biya azumi ba sallah babu mai ba kafara, za ta biya azumi kawai. Za ta mutu sauran kamar sauran marasa lafiya, kuma marasa lafiya. Amma in sha azumi lafiyar ta kalau, ita lafiyar ta kalau, dan cikin ta ne an ta bashi abinci ko na waje zan ta shayar da shi. Mana ba ita ne buƙatar abincin ba, lafiyar ta kalau ita. Bukatar abinci shine wanda ban ba ita ba. A wannan yanayin malamai suke cewa me a ta biya azumi sallah kuma da siya a kowane wuni, ta ciyar da miskini a maimakon kowane wuni. Ma'ana ƙwaya biyu za ta biya za kuma da ciyar, saboda me lalurin ba nata ba ne ba, na wani ne daban. Lalurin me ba nata ba ne ba, na ɗan da ke me ɗan da ke cikin cikinta ne. Amma na gaba a dunkule, ba abin da suke bata azumi daga cikin sako ci da sha da gangan. Idan mutum ya ci sha da gangan, azumin sai ya karye. Amma idan ya ci sha da kuskure kuma me azumi shi na nan. Allah madauki ciki shine wanda ce da shi mai sha da shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Haka abu na biyu, aljima', saduwa a cikin wannan Ramadan yana karya azumin wanda yi sun ya cikin kawai da zunub. Duk wanda ya wannan, wajibin sai ne yawa istighfar da kuma mai da kuma yan tabawa kuma ciyar da miskinai a ya 60 a me a irin wannan laifi din. Haka wanda ya fitar da mai da gangan bisa zaɓi a wannan Ramadan, ya fitar da mai daga jikinsa bisa zaɓinsa, shi ma hukuncin wanda ya ne wanda ya yi mai jima'i ne. In ya fitar da mani, shi ma zai biya azuminsa bayan sallah, har ma da mai da kafara, kamar yadda wasu malamai suke faɗi. Abu na gaba, wanda ya ƙirƙiro amai da gangan, ƙaƙuro amai har ya fitar da amai da gangan, azumin shi ma ya karye. Haka na gaba, wanda ya yi ƙaho ko wanda aka yi ƙaho, wanda ya ƙaho a cikin wannan Ramadan, shi ma azumin shi ya karye. A nan malamai suka ce rango abin da aka azumin shi ya karye saboda jikin zai zama ya weak, ya fitar da jini a jikinsa, jikin zai rauni. Idan aka ci gaba da azumi bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, zai kai shi ga ciwo wanda zai dawo ya yi kwanaki nan gama ba zai azumi ba, kuma bai kai shi tafiyar rasa ba. Ya ko zai azumin sa kada zai ci abinci ya biya azumi bayan sallah. Mana baya halatta mutum ya ƙaho a cikin wani Ramadan daga bai halatta. Sai dai bai lafiya a asibiti kuma likitoci suke so ga masa wannan daban. Kuma da nan ya halatta masa mai ya ci abinci saboda lafiyar neman lafiyar jikinsa. Haka na gaba, fitowar jinin mace na haila ko na biki, kuma wannan na kare azumi. In ta fara azumi ya zo cikin azumi ya kare, ya ba sai mai isbar azumi, amma ta ci abincinta. Haka wanda ya niyyar kare azumi shi azumin sa ya kare. Allah ya kiyaye. Na ƙarshe kuma wanda ya ridda ya fita cikin addinin musulunci, da mutum ya ridda ya ba musulunci, shi ma wannan mutum mai azumin shi ya kare. Allah alam, ina ga wannan su ne abin da Allah ya ba mu damar karantawa a dungule akan abin da shafi azumi. Saura kuma insha Allah za a sami saƙon malamai a cikin wata din. Karatu kuma ina ga insha Allah daga yanzu za mu biye meye bayan sallah. Wakil fati bi ko ta ma ba su ne bayan sallah, abin da Allah ya mana. Amma mun kun da Allah mu da suka ra kana masu ladan sa. Mun ku so kullum wasu na Allah mu da suke mana gafara. Rabbu Allah mu da suke su da Ramadan cikin koshin lafiya da ruwa arziki. Amma mu ikon ninka ibadu irin yadda yake so. Sun ya mu cikin bayin salihai. Ya mana gafarar laifuka da zunubai. Rabbu Allah mu da suke sun ya sanya mu a cikin bayin salihai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.